Ya ba da wannan percentage ɗin, da yawa daga cikin vendors ɗin da suke sa a karɓi bashin, tun federal government tana sa wani percentage a karɓa, su ma suna sa nasu percentage ɗin. Tun ana 15, 30 har ya kai 50%. Za a iya ba mutum miliyan 5, wani ma ya ba da miliyan 2 ko miliyan 1. Ga halaccin wanda ya karɓi
Subhanallah. Kaga ita wannan matsalar abubuwa guda biyu ne a kanta. Abu na farko, za mu kalli hadisin da muka karanta wanda Annabi yake cewa duk wanda ya karɓi bashi yana niyyar zai bayar, Allah zai taimaka masa ya bayar. Amma duk wanda ya karɓa da niyyar ya cinye, to Allah zai bar shi ya cinye kuma ya shiga tashin hankali. Kaga duk wanda ya karɓi bashin miliyan 5 ya ba da miliyan 2 ya ɗebi uku, yana niyyar zai ba da wannan bashin, bashi da niyyar bayar da shi. Dama ya karɓa ne yana ganin ya ci bilis na gwamnati ne kuma bai ta isa ta kawo shi ba, duk nesan dai za a yi a ce a mayar, shi kuma ba zai mayar ba. To kun ga tun daga inda aka shiga dawa. Na biyu, idan ya zama gwamnati ta sa bashin akwai percentage a ciki, ya zama riba. Duk wanda ya karɓa sai ya lalata shi, sai ya lalata dukiyarsa gaba ɗaya, ba ma iya wannan dukiyar da ka karɓa ba, har ragowar ta hannunka sai ta lalace. Haka duk wanda yake wannan aikin ya ce zan maka rijista, zan maka kaza, amma in ya fito akwai wani percentage da zaka ba, wannan percentage da zaka ba shi riba ce. Na ba ta gane, riba ce. Inda registration kawai zai maka, sai ka biya shi kuɗin registration ɗinsa, wannan bai ci riba ba, bai ci komai ba. Amma wannan magana ce ta cewa kuɗin in ya fito za a raba, za ka ɗauki kaza ka bani kaza, wanda ya zama riba, ya zama riba. Ina fata an gane. Ko kuma ya shiga cikin hadisin da muka karanta wanda Annabi ya ce duk wanda ya yi wa ɗan uwansa shufa sai kuma ya karɓi wani abu, to ya cuta. Kaga shi bai da ikon da zai yi, ba zai iya zuwa gurin gwamnatin a bashi ba, sai kai ka raka shi. Da ka raka shi kuma sai ka ce zai baka wani abu, kaga wani abu da ya baka ya zama wuta balbal, haramun ne. Da kamata ta yi kai masa saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan cewa ya baka kaza ko dan kaza da sauransu ba. Da yawa kuma za a ga mutane ana tarbuhun wannan, wasu ma da haka suke arziki. Waye zai yi kaza a yi masa kaza, waye kaza, har ta a gidan gwamnati idan ka shiga, saboda tsacin yadda al'ummar mu ta lalace, mutum zai zo ya gaya maka akwai hanyar da za ka bi gwamnati ta tallafa maka da kuɗi ko na karatu ko na kasuwanci ko in za ka yi aure, amma da sharaɗin kuɗin nan in suka fito ni ma za ka bani kaza. Akwai irin wani abubuwan duk mutane su ta yi suna ciwo kansu. Ƙarshe mutum ya shiga matsala ya rasa me yasa ya shiga wannan matsalar. Wannan dalilin ne, wannan dalilin ne. Haƙƙin mutum kun tare, kun cincinye, kun yayyage shi a hanya, sai ɗan wani kaɗan shi ne zai zo gurinsa. To lallai duk wanda yake wannan ya tanaji amsa, zai je yi bayani a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan duk dukiyar da take a cikinta akwai riba, komai daɗinta, komai yawan masu yin ta, ka haƙura sai ka zauna lafiya. Don idan an baka ma masifa ce, in kana tunanin yanzu talauci ne yake damunka, to wannan kuɗin ya fi talaucin ka talauci. Don sai ya ɓata, sai ya ɓaci, kuma sai ya ɓata wannan kuɗin da yake kanka. To san gaske da yawa na faɗa, ina ba ku misalin masu karɓo loan, su zo su sayi babur a gina gida a yi kaza, sai ga babur ɗin ya lalace, gidan ya lalace, yanzu kuma ba ka da kuɗi, kuɗin ka ya ƙare, sannan kuma kana biyan wancan bashin da ka karɓa. Kaga ya lalace kansa kuma ya lalata ka. Haka ka zaman ka lafiya, ka nisanci duk waɗannan abubuwa. Wallahi sai ka zauna lafiya, sai ka kana rayuwarka cikin kwanciyar hankali. Abin da yake hannunka ka roƙi Allah sai ya ƙara maka, sai ya sa maka albarka. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma. Na'am.
Allah ɗan takaitaccen abu. Ina son ɗan fayyace bambancin wannan jingina da aro ɗin nan.
Na'am. Da.
Aro.
Na'am.
Kamar yadda na ga an yi maganan jingina, abin nan akwai amfani da za a yi abin nan to shi kuma aro fa?
Na'am. To ya malam yana magana akan bambancin jingina da aro. Jingina akwai bambanci da aro. Ina fata an gane. Ita shi aro shine kawai ka ara abu a hannun mutum, da ba wannan abun da ka ara da niyan ka yi amfani da shi ka ara. Ba ka are shi ne ba don ka gan shi ko makamancin haka. Wani Allah mutum yana da mota, sai ka buka ce da shi, da Allah ina son aron motar nan taka. Kaga ya san hawa za ka yi, ko babur ko makamancin haka, ina son aransa. Kuma yawancin aro ana arar abun da amfaninsa yake gudana a kusa ne nan da nan.
Amma majoratin jingina ba ana yin jingina da abun da amfaninsa yake a kusa, amma ita ta fi faɗi ta fuskar kuma ana yi da amfaninsa ba a kusa yake ba. Abin da wani Allah ma har ya bar gurinka ba za a ga wani amfani tattare da shi ba, kamar gida, kamar fuloti, kamar kaza da sauransu. To ita jingina aka ce duk wanda ya jingina abu ba zai amfani wannan abu ba sai in ya nemi masa hidima. Amma in dai baya masa hidima ba zai amfani wannan abu ba. Amma aro ya halatta a amfana, a aro a amfana, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Kuma shi ma akwai lada, shi ma akwai lada. Sai dai idan ka san mutum yana ɓata abu dan ka hana shi, Allah ba zai kama ka da laifi ba. In ya ara lalatawa yake ko baya dawowa da shi, ya halatta ka zo ka ce a gaskiya ba zan baka ba wannan karan. In yana neman dalili ka faɗa ba, in baya neman dalili shi kenan sai shi kuma bai kamata ya ji haushin ka ba, kamar yadda muka karanta a cikin hadisi, ko ba haka ba? Bai kamata ya ce ya ji haushin ka saboda ka hana shi ko kaza, bai san abu dalilin da yasa ka hana shi ba. Allah ya samu dace. Ya fito ko? Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.